Ƙa'ida ce ta addini, ƙa'ida ce ta rayuwa. Duk wanda ya saba wa Allah, a littafinsa za a rubuta. Duk wanda ya ɗebo da zafi a rayuwa, ina zai kai? Bakinsa. Don haka ɗan adam yana lalacewa. A farkon lalacewar ɗan adam shine ya zauna ya ce a masa. Farkon lalacewar ɗan adam shine me? Ya zauna ya ce a yi masa. In baka gane karatun nan ba, dan Allah ka duba yanda rayuwa take. In aka haifi jinjiri, akwai abin da yake wa kansa? Ba abin da yake wa kansa. Hatta abinci sai an sa a ina? A bakin shi. In kai bayan gida sai an wanke maka, wanka sai an maka, komai sai an maka. Amma za a kai lokacin da uwar mutum da kanta in ya ce, "Mama, ina jin yunwa," sai ta ce mar, "Ga abincin can, in ba za ka ɗauka ka ci ba, ka bari." Ba haka ba? Har ya kai ga in ba zai yi wanka ba sai dai ya bari, uwarsa ba za ta masa wanka ba. Da ita take masa wanka. Haka ne ko ba haka ba? Ashe kenan ɗan adam yana girma ne a lokacin da ya zama yana iya yi wa kansa. Amma ku zauna ku ce wai kuna jiran wasu su muku, ba abin da ya lalata arewa kamar wannan. Wai kuna jiran wasu su muku. In ka ce wa ɗan arewa ya yi karatu, sai ce, "Hai wallahi karatun ne ma ko ka ce za ka yi, ba mai taimakon ka, an ƙi a taimake kan, kai ba za ka taimaki kanka ba. Waye zai ma rayuwa? Ka tashi kawa kanka rayuwa, ba wani wanda zai ma rayuwa." Babu waɗanda suke lalata al'umman nan kamar waɗanda suke rayawa wasu cewa za su musu rayuwa, kuma ƙarya ce kawai, a ta daɗa kashe zukatan mutane. Don haka wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Kowa ya tashi ya yi wa kansa. In ka kasa Najeriya kashi uku,